Wala qabulu ghairi salafi, kuma bai zama wajibi akan sai karɓi ghairi salafi abinda ba bashi ba. Kyauta, ana bin sa, an kai karansa, ana bin sa miliyan 10. Sai wani mai kuɗi ya ce ga miliyan 10 na baka kyauta ka biya basussukan da ake bin ka, to bai zama dole ya karɓa ba. Ko gashi na baka sadakan miliyan 10 ka biya bashin da ake bin ka, ka samu ka ɗan surara, bai zama dole ya karɓa ba. Me yasa? Saboda ana iya masa gori daga baya. In ya fahimci wanda ya masa zai masa gori, sai ya ce ba zai karɓa ba. Kuma shari'a ba za ta lizinta masa ya karɓa ba. Saboda gori mummunan abu ne. Saboda haka in shi ya ga dama ya karɓa da aka kawo masa, zai iya jure abun da zai biyo baya, ko ba abun da zai biyo baya a sanin sai ya karɓa, shikenan ba wani damuwa. Amma wani ɗansa ya zai ce baba bari ina da miliyan 10, bari sai da gidana da nake ciki, zai kai miliyan 10 a biya bashin nan, to bai zama dole ya karɓa ba. Zai ce ka ci gaba da zaman ka a gidanka, kar a yi biyu babu, ka ci gaba da zaman ka a gidanka, ka bari kawai duk kana abin nan daga ba a bi ni sauran. Ba za a lizimta masa sai ya karɓi wannan, sai dai shi ne ya gana. Kaga nan ya tausaya wa ɗansa ko? Kada shi yanzu yana shan wahala bai da komai, ɗansa ma ya dawo kuma bai da komai. Yana da wannan yancin. Haka ko sadaka ko me aka bashi, bai zama dole ya karɓa ba. Amma kaga in gado ne kuma dole ya karɓa, don gado kan dama Allah ya riga ya bashi. Kaga wannan ba wani gori da zai biyo ba, haƙƙinsa ne, mahaifinsa ne da su ko mamansa ko matarsa ko makamancin wannan.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.